Ka rantsar da sabon gwamna yan murna. Bayan haka nan kuma muka zo mu saɗu da mutanenmu na nan zaune a nan Kano, tabarkalla, kun san suna da yawa. Mu jinjina musu, mu ƙara musu kuzari dangance da yaƙin zaɓe da ake kwanakin nan bakwan gabi za a ƙare a asibiti. Dangane da zaɓen wakilai majalisa ta Nijar yau a shekara 2.5. Su lokacin nan ba su da rijista, aka ce to corona ya hana a yi rijista, amma da an samu sarari za a yin rijista a ba su hanyar su zo su yi nasu zaɓe, kuma da yarda Allah da iko Allah sai ya zamanto yanzu muna nan muna yaƙin zaɓe ko'ina, tunda muna yi a Senegal, a Guinea, a Cote d'Ivoire da Togo da Ghana da duk dai inda muka shin akwai jimilla inda an ka yi rijista, ƙasa 15 cikin duniya duk suna zaɓe wanga lokaci da ran Lahadi za su yi. Mu zo mu ƙara musu ƙarfi, mu shinshina musu kuma mu ce su ci gaba, Allah Ubangiji ya ba su sa'a. Ba daɗewa za mu yi ba, ba tsaya za mu yi mu da kanmu mu yi kamfani ɗin ba. Gobe ma mu da bayan azahar muna maraita. Da akwai aiki da yawa shi na jira mu can gida. Ya shi dalilin da muke nan Kano, kuma dalilin ma tambaya mu saɗu mu gaisa san juna, kuma mu yi muku barka da sakamakon da aka samu zaɓe da ya wuce, kuma barka da Allah Ubangiji ya sa an ƙare zaɓen ba cikin an fuskanci tashin hankali mai munini. Kasan jama'an duk abun da ya taɓa nan mu ɗar-ɗar-ɗar muka jirgi guda ya ɗauke da mu. Wala to shi dai ne haka. Ni na san nan ƙwarai domin lokacin da ina foreign minister na yi president na ministocin CEDEAO. Wai shekara guda. Wala. Kullum muna nan Abuja ana dare da rana ana reunion. Mun gode.